Jama'a, an samu matsala kamar dai yadda kuke gani wannan a bayana. Lalle shi ake kira da Mejo. Wannan bawan Allah kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta lalle ya san ɗan gwagwarmaya ne, wanda kuma ko da wane lokaci lalle yana ƙoƙari ne ya tabbatar da cewar talakawa an yi musu abin da ya dace a ƙasar nan tamu Najeriya. To amma sai dai wajen irin wannan ƙoƙari da yake yi, lalle akan samu kuskure wani lokaci yana faɗawa tarkon jami'an tsaro, inda da dama akan iya kama shi a rufe shi wani lokaci wata 1, wani wata 2, wani lokaci wata 3, wanda kuma a ƙarshe lauyoyinsa su samu su karɓi belinsa. To sai dai wannan karan lalle an samu kuskure sosai, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyon da za mu sa muku nan gaba. Ya ce lallai jami'an 'yan sandan jihar Bauchi sun kama shi. To bayan sun kama shi an rufe shi a sel inda ya kwana 2. To amma bayan ya kwana 2 sai ya buƙaci 'yan sanda su ba shi dama a matsayin shi na musulmi ya je ya sallah. To amma wannan dama da ya nema wajen rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, sai suka ce lalle ba za su ba shi wannan dama ba, kamar dai yadda ya faɗa da bakinsa. Bayan an samu wannan cece-kuce tsakanin wannan 'yan sanda da wa'innan matashi, lalle sai suka ɗauko goruna, inda ya ce suka zagaye shi suka ci gaba da dukansa, inda ya ce dukan safe daban, na rana daban, na dare daban. Haka ya ce aka ci gaba da azabtar da shi, wanda kuma kamar yadda kullum masana doka sukan fito sukan yi bayani, muna gani a kafafen sada zumunta, muna gani a gidajen rediyo, muna gani a gidajen talabijin, muna gani a jaridu, cewar lallai babu inda doka ta yi tanaji cewar wani jami'in tsaro ya kama wani don ya yi laifi ya dake shi. To amma wannan da na ga wannan faifan bidiyo hankalina ya tashi matuƙa, kuma na yi matuƙar mamaki yadda na ga haka ta faru, wanda ni na san tunda na taso ina yaro ƙarami har yanzu da na fara tsufa, abin da na sani shine ɗan sanda akan ce abokin kowa. To ni kuma ina ganin ba ga yadda za a iya cewa wanda na ɗauke shi a matsayin abokina ya iya kama ni ya ilimin wannan mugun dukan da har ya raunata ni a jikina. Domin kamar yadda wannan bawan Allah ya bayani, kuna ganin hannunsa na hagu da hannun dama gaba ɗaya dukkanin shi an mishi rauni, sannan ƙafarsa ɗaya ita ma ga ta nan da rauni, sannan ya ce hatta cikin kansa duka an bubbuge shi, kuma cikin jikin shi gaba ɗaya ya ce ciwo ne, inda ya ce sakamakon haka ma har an ɗauke shi an kai shi wani asibiti. To amma kuma lallai ba samu damar karɓarsa ba saboda irin wannan munanan raunuka da aka yi masa a jikinsa. To shi yasa ya fito ya wannan bidiyo ya kira ga mahukunta, lallai ya kamata a ce an ɗauki mataki akan wa'innan jami'an tsaro da suka mishi irin wannan abu, domin dai lallai an tabbatar da cewar shi jami'in tsaro babu inda doka ta bashi dama cewar ya ɗauki doka da hannu. Lallai an bashi dama ne shi ma in yana zargin da cewar lallai ka yi wani kuskure a rayuwarka kuma ya ga ba zai iya ƙyale ka ba, to lallai shi ma ya kama ka ya miƙa ka kotu. To amma kuma sai gashi wannan matashi lallai an raunata shi. Abin da zai baka haushi, wannan ƙasar tamu Najeriya, mutanenmu yanzu sun riga sun yi nisa, kamar yadda Hausa suke cewa ba sa jin kira. Duk wanda za ka yi ƙoƙarin yanzu ka fito ka gaya mai gaskiya, gashi shi fa ya san abin da yake wannan abin ba daidai ne ba. To amma wai da zaran ka fito ka gaya mashi gaskiya, to a ƙarshe sai ka ga ya ƙullace ka, wani ma sai ka ga shi zai yi sanadiyar barin ka duniya. Yanzu ku in ba ku manta ba, a shekarun baya da suka gabata, kusan shekaru 7 cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, akwai wani ɗan gwagwarmaya wanda ɗan jihar Kaduna ne, ake kiran shi da Dadiyata, wanda irin fitowa da yake yi a kafafen sada zumunta irin haka ya fito ya faɗi gaskiya. Sanadiyar haka lalle aka samu wasu ɓata gari wanda ba san ko su wane ne ba, inda suka zo da baƙaƙen kaya kuma a cikin wata mota, sannan kuma fuskokinsu a rufe, haka suka sace wannan bawan Allah, wanda a wannan lokaci jama'a da dama suna zargin cewar ko jami'an tsaro ne. To amma dai ba mu tabbatar da ko su wane ne suka ɗauki wannan bawan Allah ba har zuwa yanzu, wanda kuma tun daga wancan lokaci zuwa yanzu lalle wannan bawan Allah babu wanda ya samu inda aka kai shi, wanda duk wani ofishin 'yan sanda an bi an duba ko za a gan shi ba a gan shi ba. Sannan duk wani gidan yari da ya kamata iyalansa da 'yan uwansa da abokan arziki su leƙa sun leƙa, lalle har yanzu ba ga Dadiyata ba, wanda kuma da dama wasu sun sha ma fitowa suna faɗa cewar lalle Dadiyata ya mutu. To amma kuma ba wani mai tabbacin haka, tunda lalle ba a ga gawarsa ba, kuma ba wani cikakken shaida wadda tana cewar lalle wannan bawan Allah ya mutu. Ko da wani lokaci muna amfani da irin wannan dama inda muke.
Ke kira ga mutane da jami'an tsaro da kuma talakawan gari cewar lallai a daina ɗaukar doka da hannu, kamar yadda lallai dokar ƙasa ta tanada. Babu inda aka ce lallai wani ya kama wani ya mishi hukunci, alƙali shi kaɗai ne aka ba wannan dama. Kuma ku gane cewar ana son a yi ma 'yan ƙasa adalci. Za ka ga ko da kotu yanzu ka je ka kai ƙara, alƙali gashi ya yi bincike ya kama ka da laifi, za ka ga idan ya yanke maka hukunci, ko da hukuncin kisa ne ko kuma ƙaramin hukunci ne, za ka ji ya ce lallai ya riga ya baka dama, kafin nan da kwana 30 za ka iya ɗaukaka ƙara idan ka ga wannan hukuncin da aka yi maka bai maka daidai ba. To kaga babu aniyar za a tauye maka haƙƙinka, amma da ana son a tauye maka haƙƙinka, tun da aka riga aka gano cewar yanzu ka riga ka aikata laifi, da an yanke maka hukunci kawai sai a zartar da wannan hukuncin. To amma abin ba haka yake ba, lallai sai an baka dama cewar ka ɗauka ƙara. To barantana ko yanzu irin wannan bawan Allah dan gwagwarmaya wanda lallai ana zargin sa cewar ya aikata laifi ne ko kuma ya yi wani abu da ba daidai ba, a ce kuma an kama shi yanzu an mishi irin wannan mummunan duka. Lallai kowa ya san cewar duk wanda suke wannan abu lallai sun tabbatar cewar sun saba ma doka. Sai dai ko da lokaci ita gaskiya ta da ɗaci ne, idan kuma ka fito ka faɗe ta sai ga an ga laifinka. Amma ga cikakken bidiyon, ku ga abin da ya sami wannan bawan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan zaluncin da kuke gani, 'yan sandan jihar Bauchi ne suka mun, saboda na ce sai na yi sallah a cell a lokacin da suka kama ni. Ina fatan al'umma a yada wannan zalunci da wannan asirin zaluncin da suke yi akan talakawa ya shiga ko ina har zuwa wajen mai girma gwamnan Bauchi, domin a ɗauki mataki. A garin da muke musulmai, a ce za a kama mutane sama da mutum 100 a hana su yin sallah, wallahi ba za mu lamunci wannan ba. Dole ne a biwa musulmai haƙƙinsu. 'Yan sanda sun kama ni ne a lokacin da ake zaluntar mutane, lokacin da 'yan sanda suke patrol da 'yan barota. Bayan lokacin da suka kama ni, sun mun jina-jina, sun saci wayana, sannan kuma sun sace mun kuɗaɗe na da hulana da takalmina. Bayan mutanen gari suka tari suka ce ba su yadda ba, dole aka bani wayana. 'Yan sanda suka kai ni wajen ajiya suka ajiye ni. Da asuba yayi, na gaya musu cewa ina da buƙatar na yi sallah. Suka ce mun ba zan yi sallah ba, ai ban fi sauran mutane ba. Na ce musu ba wani dokan da ya gwada ko ba wani dokan da ya ba ma ɗan sanda dama ya hana musulmi ko wani mai wani addini yin bauta a cikin cell. Suka ce to baran yi ba. Na ce wannan zalunci ne, kuma babu wanda ya isa ya hana mu addini, saboda wannan fada da addini ne. Haka suka ibo itatuwa suka shigo cikin cell ɗin nan, suka ɗauke ni da ƙarfi, suka fita da ni, suka ringa duka na, suka ji mun ciwo a hannun dama na, sun gudda ni, sun gudda ni a hannun hagu, sannan sun gudda ni a kafa na, sannan ko ta ina sun ji mun ciwo a jikina. Yanzu ku kalli wannan wayan da nake nuna muku, a jikina yake, amma zunzurutun duka da ice, ku duba yadda wayan yayi pieces. Wayan naira miliyan 1,200,000, kuma wallahi ba zan haƙura ba sai an bi min hakkina. 'Yan sanda bayan sun ji mun wannan ciwon, kwana 2 suka riƙe ni, sun hana lauyoyi na su ganni, sannan sun hana kowa ya ganni, hatta 'yan uwana sun hana kowa ya ganni. Sai yadda suka ga abin yayi worse, sun ga zan iya mutuwa musu a cikin cell, tukunna suka fito da ni, suka kai ni asibiti, suka ɗauko likita daga asibitin 'yan sanda, ya zo ya duba ni, ya ce sai an kai ni asibiti saboda akwai duka a kai, kuma wannan zai iya jawo rayuwa ne salwanci. Aka kai ni asibitin da yake police barrack. Muna zuwa asibitin, likitocin suka ce abin ya fi ƙarfin su, sai dai a kai ni babban asibiti domin ba za su iya komai a kaina ba. Aka dawo da ni wannan police station din da suka idan suka dawo da ni wannan, idan aka kai ni asibitin da mutane normal ke rayuwa a ciki, za a san irin zaluncin da suka yi. Sai suka tura ni kotu. Suna kai ni kotu, muna zuwa alƙaliyan ta ce ba za ta karɓe ni ba, su je su mun jinya, in sun ga dama su kai ni kowane kotu, ai ba ita kaɗai ba ne alƙali ba. DPO ya kira waya ya ce mata din Allah ta taimake su ta tura ni wannan custody 'yan sandan, domin in ta tura ni a mazaunin remand ba da al'umma ba za su takura musu ba. Za ka ga kenan mene da su fake da cewa ai alƙali ne ta riƙe ni a wannan wajen. Alƙaliyar ta juyo ta sake duba jikina, ta ce ba za ta iya wannan abun ba, ita adalci da ta yi. A take ta ba da beli na, ta ce a je a yi min jinya. Al'umma, ina so a yada wannan bakin zaluncin da 'yan sanda suka mun ya shiga ko ina. Na san wasu da su yi ta magana akan madalla, amma wannan bai dame ni ba. Ina magana cewa al'umma a yada wannan ya shiga ko ina, domin gaskiya sunanta gaskiya. Wannan ba ƙaramin abun mamaki ba ne a garin Bauchi, garin da musulmai su ne majority, gwamna musulmi wanda bai yi ma wani addini zalunci ba, amma mu ana zalunta mu. Kowane case ya kai ka, inda dan sanda ya rufe ka a cell, al'umma sun yi shaida, ba da a barka kai sallah ba. Mutanen da kusan mutum 100 a cell, kwana na 2 yanzu haka ban yi sallah ba tun ina cikin wannan wajen sai da dawo. Mutanen da suke ciki, wasu sun yi kwana 7, wasu sun yi 8, wasu sun yi kwana 10. Haka za su gaya maka cewa ba su taɓa yin sallah ba, ko hanyar alola ban sani ba. A garin da gwamnan Bauchi musulmi ne, kuma gwamnan bai yi ma wani addini rashin adalci ba, amma wannan abun kunya ne a ce shi ya bari ana yi wa musulmai irin wannan abun a cikin cell. Kowane case ne ya kai ka, ko case ɗin kuɗi ne, baka isa kai sallah a cikin cell ba. Gwamnan da yake da sarauta na musulunci Usmaniya, wanda Usmaniyan nan daula ce na musulunci, a ce ya bari ana yin irin wannan zalunci. Wannan.
Cin zarafi ne na musulmai. Irin wannan abin da musulmai suke sakaci da shi, suke ganin ba komai ba ne, yasa a cikin satin nan musulma ta je rubuta JAMB, aka ce ba za ta yi ba sai ta tuba hijabinta, saboda ba a ɗauki wannan hijabin a mazaunin komai ba. Haka aka kwabe mata hijabi, sai da ta kwabe.